إن الدين عند الله الإسلام، وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bayan haka, masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai taken Addinin Allah, shirin da muke tattauna abubuwa da dama da suka shafi falala na Musulunci da kuma kasancewar addinin Musulunci shine addini guda ɗaya da Allah Maɗaukakin Sarki ya yadda da mutanen duniya gaba ɗaya su bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki ta hanyarsa. Ubangiji Ta'ala yana cewa inna dina inda Allahil Islam. Me yasa wannan addini ya zama addini shi kaɗai? Saboda Ubangiji Ta'ala ya ƙunsar da abubuwa da dama na falala da daraja da ke cikin wannan addini. Su kuma waɗannan falala da daraja ɗin madawwama ne. Babu wani addini da mutum zai yi da zai ƙunshi waɗannan falala da kuma daraja. A baya, idan ba ku manta ba, mun ambaci daga cikin falala da darajan addinin Musulunci shine addinin Musulunci addini ne wanda yake mai sauƙi. Addinin Musulunci addini ne wanda yake mai sauƙi. Har muka ambaci dalilai daga cikin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wanda waɗannan dalilan suna nuna yanayin yadda Ubangiji Ta'ala ya so wa mutane sauƙi. Hakanan Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam shi ma ya so wa mutane sauƙi, kuma Ubangiji Ta'ala baya so wa mutane wahala. Hakanan Manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam shi ma baya so wa mutane wahala. Har ma muka zo muka yi ta ba da misalai. Daga cikin misalai da muke bayarwa ko muka bayar, akwai abubuwan da ya shafi sallah da abubuwan da ya shafi hajji da abubuwan da ya shafi zakka da sauransu. Ci gaba da waɗannan misalai, a ci gaba da waɗannan misalai da muke bayarwa, kun ga daga cikin sauƙin addinin Musulunci shine addinin Musulunci Allah Maɗaukakin Sarki ya halalta wa mutum ya yi shafa a kan ciwo idan ya ƙulle wannan ciwon da bandeji, kuma idan ruwa zai isa kan ciwon ya cutar da wannan ciwon, to ya halatta mutum ya yi shafa a kan ciwon. Kun ga wannan ma sauƙi ne. Da za a ce dole ne kowace sallah da za ka yi sai ka fidda bandejin nan ka kunce shi sannan ka wanke ciwon, sawa'un ruwan zai isa ya cutar ko ba zai cutar ba, kun ga da an wahalar da mutane. Amma Allah Maɗaukakin Sarki cikin ikonsa da kuma sauwaƙawansa ga mutane da kuma sauƙin addinin Musulunci, sai ya zama mutumin da yake da ciwo in ya yi shafa akan ciwonsa, to shikenan alolarsa ta yi, kuma zai je ya sallah, kuma sallarsa ta yi daidai yake da wanda ya yi alola cikakkiya da ruwa. Babu bambanci tsakaninsu wajen lada. Zai iya mafin lada idan ya kyautata sallarsa fiye da yadda wancan ɗin ya yi sallarsa. Wannan yana daga cikin sauƙin addinin Musulunci. Yana daga cikin sauƙin addinin Musulunci shine addinin Musulunci Allah Maɗaukin Sarki ya wa mutane izini da ya halatta musu su shafa kan huffi idan suna tafiya kwana 3 ko safa. Inda a ce ba zai cire wannan huffin ba bayan ya saka su da alola, to zai iya yin kwana 3 yana shafa a kansu in ya zo jaddada alolarsa. Wanda kuma yake zaune zai yi kwana guda da yini, wanda yake zaune baya cikin halin tafiya. Kun ga wannan duk yana daga cikin sauƙin addinin Musulunci. Da za a ce duk lokacin da mutum zai alola sai ya cire wannan huffin a cikin salloli da zai yi salloli 5, sawa'un yana tafiya ne ko baya tafiya, duk sanyi duk zafi, to da Akwai nau'i na tsanani a ciki, amma Allah Maɗaukakin Sarki cikin ikonsa da sauwaƙawansa da bayi ga bayi sai ya zama yana kula da yanayin halin da suke shiga ciki idan wani abu ya faru don ya sauwaƙa musu. Sannan yana daga cikin sauƙin addinin Musulunci shine azumi yana zama sau ɗaya ne kawai a cikin shekaru, a cikin watannin shekara. Kullum kana da damar ka ci abinci safe da rana da yamma, kana da dama ka yi ta cin abinci kullum a shekara wata 11. Wata ɗaya ne kawai za ka bar wa Ubangiji Ta'ala, wata ɗaya ne kawai. Wannan ma wata ɗayan da za ka yi azumin da za ka yi, za ka yi ne don neman lada da kuma neman kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Kuma hatta a cikin azumi ɗin na wata ɗayan kaɗai a cikin shekara, sauran watannin da dukkan sauran awannin naka ne. Babu wata wata, babu wani lokaci, babu safe da rana da yamma da ba a halalta maka ka kusanci iyalinka ba a cikin watannin shekara gaba ɗaya, sai dai idan tana cikin haila ne ko tana cikin jini. Saboda haka a cikin wannan wata ɗayan ma kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sauwaƙa wa bayin Allah. Zai iya yi wa Ubangiji Ta'ala ya ce hatta a cikin watan azumi, misali a cikin watan azumi ma kar mutum ya kusanci iyalinsa, amma Allah Maɗaukakin Sarki sai ya sauwaƙa: uhilla lakum lailatas siyamin rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. A daren azumi, gobe za ka tashi da azumi, amma a daren nan da zarar rana ta faɗi, to kana da daman kusantan iyali har alfijir, har lokacin alfijir. Wannan lokacin ka ne zuwa kafin alfijir ya keto. Alfijir yana ketowa ne lokacin da za ka bar dukkan wani kusantar iyali ko kuma kusantar abinci. Kaga ashe kenan wannan yana nuna muhimmanci da kuma sauƙin shari'ar Musulunci, wanda da yawa daga cikin mutane da suke wajen addinin ko kuma waɗanda musulmi ne su sai dai ba su karanci addinin da zurfi ba, su ma ba sa tuna irin waɗannan sauƙi na addinin Musulunci, wanda yake nuna addini ne wanda ya fi cancanta a rayuwa mutum ya bi shi, shine kuma tsarin da ya fi cancanta a ce a dukkan 'yan adam gaba ɗayansu sun rayu a kansa saboda rabauta duniya da lahira. Masu kallo da sauraro, idan za ku zo abin da ya shafi a sauƙi na addini da kuma shari'ar Musulunci, za ku ga cewa hatta a azumi idan wani uzuri ya bijiro wa mutum, to an halatta masa ya sha azuminsa daidai kwanakin uzurinsa, sawa'un mace mai haila ce ko mai jinin biki ko kuma mata ko kuma namiji amma kuma yana da rashin lafiyar da zai hana shi azumi, ko kuma mutumin da ya tsufa zai hana shi azumi da sauransu. Faman kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar. Dukkanin wani wanda yake halin tafiya, tunda tafiya qit'atun ne min al'azab, to sai ya zama kuma ba zai iya shan ruwa ba, ba zai iya cin abinci ba, to ya sha ruwa. Ya sha ruwa in dai ba zai iya yin azumi ba, sai ya irga kwanakin da ya sha ruwan nan. In kwana 2 ne, to bayan azumi sai ya biya kwana biyunsa. Idan mai haila ce kwana kaza ne, to sai ta biya azumi, amma ba za ta biya sallah ba. Sannan kuma mutum musulmi a lokacin da yake raye, yana daga cikin sauƙin addini, duk yawan zunubi Ubangiji Ta'ala zai iya gafarta wa mutum idan ya so. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce zai gafarta wa mutum zunubinsa gaba ɗaya in dai babu haƙƙin wani a cikin wannan zunubin, to Ubangiji Ta'ala zai iya gafarta wa mutum wannan zunuban gaba ɗayansu. Amma idan akwai haƙƙin wani ko kuma akwai shirka a cikin zunuban, to Ubangiji Ta'ala baya gafartawa. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah Maɗaukakin Sarki baya gafartawa mutumin da yayi shirka wa Allah Maɗaukakin Sarki a cikin bauta, sai dai abin da yake ƙasa da shirka na laifi, to wannan ka Allah Maɗaukakin Sarki yana gafartawa wanda ya so. Don haka wannan ma yana daga cikin sauƙin addini. Muddin dai mutum bai zo gargarar mutuwa ba, to Ubangiji Ta'ala na iya karɓan tuban mutum, ko da kuwa zunubi ya yi yawa, Sai dai haƙƙin wasu nan kuma idan ya biya musu, nan ma kuma zai nemi gafaran Allah Maɗaukakin Sarki, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta masa. Sannan yana daga cikin sauƙin addini, misali a aikin haji, mutum an haramta masa ya kusanci iyali, an haramta masa ya saka turare, an haramta masa ya aske gashinsa ko ya ciri wani abu na gashi. To idan larura ta kama cewa dole ne sai ya cire wani abu na gashinsa a aikin hajinsa ko umararsa, to ya halatta ya cire saboda larurar ciwo da ke kansa. Wannan kuma sauƙi ne na addinin Musulunci. Sannan kuma idan ya cire gashin nasa kuma, kawai abin da zai shine zai fidiya, wanda ake ce mata fidiyatul adha. Kun ga wannan ma sauƙi ne daga cikin sauƙin addinin Musulunci. Sannan kuma yana daga cikin sauƙin addinin Musulunci shine an halalta wa mutum ya ci abincin ahalul kitabi, an halalta wa mutum ya auri wacce ba musulma ba, ahalul kitabi. Sannan kuma yana daga cikin sauƙin addinin Musulunci shine an halalta wa mutum ya sadu da baiwarsa wacce ya mallake ta. Kun ga wannan shine kaɗan daga cikin misalai na addinin Musulunci, wanda shari'ar Musulunci tana da misalai da yawa da suke nuna sauƙin wannan shari'a ɗin, da kuma cewa lalle shari'ar Musulunci ita ce shari'a wacce tafi kowace shari'a sauƙi. Ba za ka san haka ba kuwa, don galibi wani lokacin mutum ba zai san ni'imar da yake cikinta ba har sai ya rasa ta. Ma'ana, ba za ka san sauƙin addinin Musulunci ba har sai ka haɗa tsakanin Musuluncin da wani addinin da ba Musuluncin ba. Nan ne za ka san cewa lalle addinin Musulunci addini ne mai sauƙi, kuma addini ne wanda ya kamata a ce shine addinin kowa a duniya. Ba don Allah Maɗaukakin Sarki yana shiryar da wanda ya so ba, yana kuma ɓatar da wanda ya so. Allah Maɗaukakin Sarki ya shirye mu. ‘Yan uwa, wannan shine abu na biyar. Abu na shida daga cikin abubuwan da Musulunci yake ɓanta da shi a cikin sauran addinai gaba ɗaya, sawa'un addinan da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko annabawa da su ne, ko kuma su waɗansu addinan da yanzu waɗansu suke yi ɗin a matsayin addini. Don hatta addinan da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar a baya ya ba wa annabawa suna da bambanci da wannan shari'ar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin abubuwan da na ambata a baya. To abu na gaba cikin waɗannan abubuwan shine ilimi. Za ka iya mamaki ka tambaye ni wani ilimi nake nufi. Ilimin da nake nufi shine addinin Musulunci shine kaɗai addinin da yake kira wa mutane cewa su yi karatu, su yi ilimi, su yi tunani, su yi amfani da hankalinsu. Dalili akan haka shine farkon abin da aka fara gaya wa Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Tun Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an masa wahayi da yawa, to amma tun farko farkon abin da aka fara masa wahayi gare shi shine iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Waɗannan ayoyi su ne ayoyin farko da aka fara saukarwa a wahayi gaba ɗayansa. Da lokacin da mala'ika ya zo wa Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ya matse shi, ya sake shi, ya ce masa ya yi karatu. Sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bai iya karatu ba. Ya ce masa ya yi karatu har sau uku, sai ya ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, ka yi karatu da sunan Ubangijinka da ya yi halitta. Khalaqal insana min alaq. Ubangiji ta'ala shine ya halicci mutum daga ruwa wanda yake mai rauni. Allah Maɗaukakin Sarki shine ya halicci mutum daga maniyyi. Iqra wa rabbukal akram, kai karatu, Ubangiji ta'ala shine wanda yake ba da baiwa, Ubangiji ta'ala shine yake ba da karamci ga wanda ya so ya bashi annabta ko ya sanar da shi dukkan wani ilimi. Allazi allama bil qalam, Wanda ya sanar da mutane da alƙalami. Allama al-insana ma lam ya'lam. Ubangiji ta'ala shine ya sanar da mutane abin da ba su sani ba, ya sanar da mutum abin da bai sani ba. Kuma kun ga farkon abin da Allah Maɗaukakin sarki ya fara halitta shine alƙalami. Farkon abin da Allah Maɗaukakin sarki ya fara halitta shine alƙalami. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisi ingantacce cewa talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Dukkanin neman ilimi farilla ne kuma wajibi ne akan musulmi da musulma. Don haka duk wani musulmin da zai ce shi ba zai tashi ya nemi ilimi ba, to tabbas ya saba wa musulunci, ya saba wa addininsa. Don addinin musulunci addini ne wanda yake na ilimi da kuma neman ilimi. Kuma yana daga cikin ɗabi'an wannan ilimin, yana daga cikin ɗabi'an wannan addinin, addinin musulunci, shine ba zai taɓa rabuwa da ilimi ba. Komai za ka yi a addini sai da ilimi. In sallah za ka yi, sai da ilimi. In aƙidar ce ma za ka yi, sai da ilimi. Duk abin da babu ilimi a kansa, ana tafiya a cikin jahilci a rayuwa, to wannan abin ba zai yi daidai ba. Duk abin da babu ilimi a kansa, ana tafiyar da shi a cikin jahilci, to sai ka samu kurakurai a cikinsa. Dole ne a yi ilimi a cikin aƙida, dole ne a yi ilimi a cikin abin da ya shafi shari'o'i, dole ne a yi ilimi a cikin abin da ya shafi mu'amala. Sannan kuma addinin musulunci, kun ga tunda Allah Maɗaukakin sarki ya umarci annabin wannan addinin da cewa ya yi karatu, kuma ba a umartan mutum akan wani abu sai abin da yake mai muhimmanci. Wannan yake nuna muhimmancin karatu da kuma ilimi a cikin addinin musulunci. Wani irin ilimi nake nufi, duk zan zo in yi bayani insha Allah ta'ala. Kuma kasancewar an yi umarni da ilimi a farkon umarni, a farkon wahayi, wannan ma dalili ne da yake nuna muhimmancin ilimi. Shi yasa Imamu Shafi'i rahimahullah yake cewa, ya ambaci, yake ambaton al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaba ɗayanta da cewa ummatu iqra. Al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce ummatu iqra, ita ce al'ummar ayi karatu. Duk wani mutumin da daga cikinmu bai tashi ya karatu ba, to lalle ya yi kuskure, kuma ya saba wa Allah, ya saba manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, kuma sai Allah madaukakin sarki ya tambaye shi. Kai, musulunci bai takaita akan kawai a ce ka je ka nemi ilimin kaɗai ba. Tabbas musulunci bayan ya ce ka nemi ilimi, to ya saka ƙa'idodi ma na neman ilimi. Hakanan kuma an tanadi waɗansu sakamako na musamman da za a bawa mai neman ilimi. Ilimi ya zama sanadi ne na tamakkuni a bayan ƙasa, ma'ana mutane su rayu a bayan ƙasa suna masu maɗaukaka. Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa a cikin Alƙur'ani cewa yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajatin. Lalle Allah Maɗaukakin sarki yana ɗaga waɗanda suka yi imani daga cikinku da kuma waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba su ilimi, yana ɗaga su darajatin, yana ɗaga su darajoji masu yawan gaske. Don haka wanda yake jahili kuma fa, Allah Maɗaukakin sarki zai ƙanƙantar da shi ya zama maƙanƙanci a cikin mutane, bayi da daraja ko kaɗan. Saboda mai? Saboda bayi da abin da za a girmama shi da shi. Ubangiji ta'ala bayan ya ambaci cewa mu nemi ilimi, to sai ya ɗora wani sakamako na musamman kuma akan neman ilimi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisi ingantacce cewa hatta komai a bayan ƙasa yana neman gafara wa wanda yake ɗalibin ilimi. Hatta alhitanu fil bahr, hatta kifaye a cikin ruwa, tastaghfiru li talibil ilm, suna neman gafara wa ɗalibin ilimi. Wannan garaɓasa da wannan romo duk akan ilimi, wannan dalili ne da yake nuna cewa wannan addinin addini ne na ilimi, kuma addini ne wanda baya raina ilimi, kuma addini ne wanda yake maraba da dukkan wani ilimi da zai amfani al'umma. Ubangiji ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani yake cewa qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Tambaya ne Allah madaukakin sarki yake mana Shin wanda ya sani, waɗanda suka sani da waɗanda ba su sani ba, shin za su yi daidai ne? Ba za su yi daidai ba. Inna ma ya tazakkaru ulul albab. Ma'abota hankali su ne wanda suke sanin haka. Ma'ana, mai tunani da hankali shine zai tashi ya yi tunanin cewa lalle ya kamata ya nemi ilimi, ko da kuwa shi talaka ne shi, saboda Ubangiji Ta'ala yakan ɗaukaka waɗanda suke da ilimi a duniya da kuma lahira. Al'ilmu yarfa'u baitan la imada lahu wal jahlu yahdimu baital izzi wash sharafi. Shi ilimi ai yana ɗaukaka gidan da bayi da ma foundation, ma'ana gidan da ba na kowa ba ta ɓangaren abin da ya shafi dukiya ko abubuwan zahiri wanda mutane suke ɗauka a matsayin shine daraja. To idan ma'abota wannan gidan suka je suka yi ilimi, to za ka ga gidan ya shahara, gidan ya ɗaukaka. Idan da ɗan garin, ɗan gidan bayi da daman isa zuwa ga mai sarautar garin ko shugaban garin, to wata rana sai ka same su suna zaune a kujera ɗaya saboda ilimi. Wal jahlu yahdimu baital izzi wa sharafi. Sannan jahilci kuma ya kasance yana wargaza gida wanda yake na ɗaukaka da kuma izza. Dukkanin wani gida ko dukkanin wasu masu ilimi da suka bar 'ya'yansu da jikanunsu ba su karantar da su, ba su ɗora su akan turba na ilimi ba, to za ka samu gidan ya lalace, littattafansa sun watse. Allah maɗaukin sarki ya sauwaƙe. Mutane sun gaji littattafan, sai dai a rinka cewa Allah sarki, wa'annan littattafan wane ne, saboda yaransa ba masu ilimi ba ne, yaransa ba masu karatun ilimi ba ne. Sannan kuma ko da gidan yana da ɗaukaka, in sarauta ne, wata jahilci zai sa a ƙwace sarautar daga hannunsu. Sannan kuma wata rana su zama 'yan kallo. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan sun rayu a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma jami'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama mai girma ta ilimi, wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗora su akan ilimi ta dukkan ɓangarori, sun buga misalai masu yawa, sun ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hadisai, kuma ba su bar komai ba na babin ilimi face sun karɓo shi daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai wasu ma daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama yana haddace da sama da hadisai 1000 daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Zai ce maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, misali ya ce manzon Allah Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ce, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Irin wannan hadisin yana da irinsa guda 1000, sama da 1000 a kansa. Sab'un min as-sahbi fawqa al-alf qad naqalu min al-hadith 'an al-mukhtar khair mudar, Abi Hurairata, Sa'd, Jabir, Anas, Siddiqah wa Ibn Abbas, kadha Ibn Umar. سبع من الصحب فوق الألف قد نقلوا من الحديث عن المختار خير مضر، أبو هريرة، سعد، جابر، أنس، صديقة وابن عباس، كذا ابن عمر. Sahabbai guda bakwai sun nakalto a babin ilimi, su suka fi kowa haddace sa hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikinsu akwai Abu Huraira radiyallahu anhu, akwai Sa'ad, akwai Jabir dan Abdullah radiyallahu an, akwai Anas dan Malik radiyallahu an, akwai Siddiqa, ita ce Aisha radiyallahu anha, akwai dan Abbas, Abdullahi dan Abbas kenan radiyallahu anhu, da kuma dan Umar, Abdullahi dan Umar radiyallahu an. Waɗannan mutane guda bakwai su suka fi sahabbai gaba ɗaya ruwaito hadisi, su ne al-mukthiruna min as-sahaba, kamar yadda malamai suka ambata, malaman hadisi da kuma masana mazajen hadisi. Don haka ashe kenan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun buga misali mai girma, a ce mutum ya haddace hadisai sama da 1000 a kansa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakanan waɗansu daga cikin sahabbai sun san halal da haram. Waɗansu daga cikin sahabbai, bayan irin su Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu da ya san tafsiri, akwai Sayyidina Umar radiyallahu anhu wanda ya san rabon gado da ɓangaren abin da ya shafi alƙalanci, da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu da Sayyidina Ali radiyallahu anhu a ɓangaren abin da ya shafi alƙalanci. Waɗannan bayan Allah da fiqihu da na ilimi, waɗannan bayan Allah sun yi zurfi ƙwarai da gaske. Sannan na Aisha radiyallahu anha ita ma tana da ɗalibai, da Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu an, dukansu suna da manya-manyan makarantu na karantar da mutane. Saboda mai? Saboda addinin Musulunci addini ne na ilimi. Sannan bayan su kuma kun ga da yawa daga cikin malamai sun karanci ilimi sosai, har an samu Imamu Ahmad ibn Hanbal Yana haddace da hadisan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, yana da haddace da hadisai dubu sau dubu, dubu dubu, alfa alfa hadith. Yana haddace da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam dubu sau dubu. Hakanan hadisai, malamai da dama sun karanci ilimi. Waɗansu daga cikin sahabbai ba su ma taƙaita kaɗai akan abin da ya shafi ilimin shari'a kaɗai ba. Waɗansu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, misalin Zaidu ibn Thabit, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura shi ya karanci Siriyaniyanci, yaren Siriyaniyanci. Ya karanci wannan yaren a cikin ƙasa da kwana 20. Sannan Sayyidina Abdullahi dan Zubair radiyallahu anhu, ɗan yar Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, shi ma ya karanci yare sama da 10. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan ɗora sahabbansa da ya yi akan karatu na ilimi, to kuma ya bar musu Alƙur'ani da kuma sunnarsa, ma'ana hadisansa kenan, da kuma aikinsa da ya aikata a gabansu, wanda wannan ma babi ne na ilimi. Hakanan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka haɗa Alƙur'ani a wuri ɗaya lokacin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu da lokacin Sayyidina Uthman radiyallahu an. Sannan kuma waɗansu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka karantar da waɗansu tabi'ai ilimi. Da haka ne muka samu ilimi har zuwa lokacin da dauloli da dama suka gaji wannan ilimin daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda an samu daga cikin malaman musulunci waɗanda suka yi fice sosai a cikin abin da ya shafi ilimi, hatta wanda ba na musulunci ba. Kamar yadda muka faɗa a baya, zan faɗa mana menene abin da ake nufi da ilimi. Abin da ake nufi da ilimi shine ilimi wanda zai amfani mutum a duniya da kuma lahira. Shine ilimin da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarni da a neme shi, dukkanin wani ilimi da zai amfani mutum a duniya da kuma lahira. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taƙaitar da mu akan wani ilimi na musamman ba da za mu je mu nema. Illa iyaka ilimin sanin halal da haram shine ilimin farko, kuma babu ilimin da ya kai shi. To amma Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu dama na neman ilimin muka daban-daban, saboda ai akwai abin da dukkanin wani abin da ka nema na ilimi, to za ka same shi da izinin Allah Maɗaukakin Sarki. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya mana umarni da mu yi amfani da tunani, mu yi amfani da hankali. Awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ard wa ma khalaqa Allahu min shay'in wa an asa an yakuna qad iqtaraba ajaluhum fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun. Ma'ana, mu kam shin ba za mu yi dubi zuwa ga girman malakut na sammai da ƙasai da Allah Maɗaukakin Sarki ya halitta, da kuma girman mulkinsa da Ubangiji Ta'ala ya zayyana a cikin waɗannan sammai da ƙasai, a tsakanin sammai da ƙasai? Ba za mu yi dubi zuwa ga wannan ba? Idan mun yi dubi zuwa ga wannan, za mu yi tunani mai girma da kuma gano ilmummuka da dama waɗanda suke yawo suna duba halayen ɗabi'un mutane. Su ne misali a ce psychologist, wanda suke gane halin ɗabi'un mutane na ƙasashe daban-daban, za su san girman abin da ke tsakanin sammai da ƙasai na ɗabi'un mutane. Hakanan irin masu karanta zoo, ilimin sanin zoo da kuma ilimin sanin dabbobi da irin biology da sauransu, dukansu su ne za su faɗa mana a aikace mai suke gani na sanin abubuwa da ɗabi'un waɗannan abubuwan a jeji, sanin ɗabi'un dabbobi da kala-kalan dabbobin da ke a tsakanin sammai da ƙasai, da kuma ɗabi'unsu, da kuma abubuwan da suke samu a ƙasa, da yanayin yadda waɗannan abubuwan suke da tasiri wajen rayuwar 'yan adam mai kyau ko mummuna. Duka waɗannan abubuwa ne da aka yi mana umarni don mu je mu neme su. Haka nan Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa a cikin Suratul Baqara: inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas Wa ma anzala Allahu minas sama'i min ma'in fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha wa batha fiha min kulli dabbatin wa tasrifir riyahi was sahabil musakhkhari bayna as-sama'i wal ardi la ayatin liqaumin ya'qilun. Allah madaukakin sarki ya maimaita shin cewa ba za ku hankalta ba, afala tadhakkarun, ba za ku yi tunani ba, afala ta'qilun, ba za ku hankalta ba, cikin ayoyi da dama, da kuma inna fi dhalika la ayatin liqaumin ya'qilun, ayoyi da suke da Allah madaukakin sarki ya zayyana a wannan ayar, tabbas ayoyi ne ga waɗanda suke da hankali. Wanda bai da hankali ba zai iya tunanin waɗannan abubuwan ba. Don haka ashe kenan musulunci ya nuna cewa mu tashi mu nemi ilimi, mu tashi mu yi amfani da hankalinmu, mu bar musulunci, mu bar wanda ba musulunci ba, ba musulmi ba ya jagoranci tafiyar ilimi. Kuskure ne. Saboda mai? Saboda mu addinin mu shine addinin ilimi. Kuma an-nuzumul haditha, wanda su ne tsari na zamani, su kan ba su ɗoru akan ilimi ba. Idan kana ganin cewa yanzu kamar Turai suna tafiya ne akan ilimi, ko kuma dukkanin wani ilimi su ne suke da shi, to wannan kuskure ne. Dukkanin wani ilimi wanda ka sani a bayan ƙasa, wanda suka ja ragamar fara wannan ilimin su ne musulmi. Amma waɗannan kam dam ai da kan kwana-kwanan nan a shekarun baya, wanda ake ce musu al'usurul muzlima a Urubba, a can Turai, akwai wani lokaci wasu shekaru 400 zuwa 500 da suka shiga, wanda waɗannan shekaru ne da suka yaƙi ilimi. Amma a duniyar musulunci babu wata duniya, babu wata daular da ta yaƙi ilimi. Hasali ma an samu maktaba ta musulunci a daular Umawiyya, an samu maktabobin musulunci, maktabobin ilimi a daular Abbasiyya, an samu library na ilimi a daular Andalus. Sannan kuma abin da musulmi suka bari na ilimi a daulolin musulunci da suka gabata su ne asali da Turawa suka ɗora ilimukansu a kai, ta ɓangaren lissafi, ta ɓangaren sanin kimiyya da fasaha. Duk musulmi su ne suka yi fice akan wannan. Saboda mai? Saboda addinin su shine addinin ilimi, kuma addinin su shine kaɗai addinin da ya yi umarni da a yi ilimi. Wancan al'usurul muzlima ko al'usurul wusta da ake magana cewa a Turai an samu wani lokaci da suka yaƙi ilimi, wasu shekaru da kawai malaman cocuna cocuna ne suka yi, suka hana a sanar da mutane addini, a sanar da mutane ilimi, saboda in mutane suka iya karatu da rubutu za su gane kuskuren da ke cikin addininsu. Sannan kuma suka hana mutane hatta karatun ma abin da bai da alaka da addinin, suka kakkashe malamai. Saboda haka sai daga baya ne da suka gane kuskuren abin da suke kai, bayan sun tsaya da wani abin da ake ce masa mahakimu taftish, sai aka yi wasu gine-gine, aka kawo mutane wanda ake binciken su akan da zaran an ji mutum ya fara sabon abu, ya fara kawo sabon abu akan abin da ya shafi ilimi, sai a je a kama shi. Sannan kuma aka rinka wahalar da masu kawo sabon abu. Don misali, a wannan babin akwai waɗansu daga cikin daga misali daga shekara ta 1481 na miladiya zuwa shekara ta 1499, ma'ana wajen shekara 18 kenan. An tsai a misali ne kawai ake bayarwa a cikin wayannan shekaru 18 kaɗai, an kama mutane, an kashe mutane 10,220, an tilasta su su yaga abubuwa na ilimi, an ƙona waɗansunsu, an kashe waɗansunsu. Sannan mutane sama da 6,068 kuma su kuma an kashe su, an rataye su ratayewa. Saboda me? Saboda sun kawo sabon abu a cikin abin da ya shafi ilimi. Mafi bayyanan waɗanda aka wahalar da su saboda sun kawo ilimi, akwai wanda ya ce ƙasa tana juyawa. Wannan shi ma an halaka shi a Turai. Sannan kuma akwai wani shi ma wanda yake cewa Wanda yake cewa yana son sanin ilimin taurari, shi kuma sunansa Shiko, shi ma sun halaka shi. Akwai D. Romans wanda yake cewa bakan gizo wani halitta ne na musamman tsakanin Allah Maɗaukakin Sarki da Ubangijinsa, wanda yake samuwa daga hasken rana, ya zo kuma yana da alaƙa da ruwa, shi ma wannan sun halaka shi. Akwai wani Lyons wanda yake shi kuma ya fitar da sanadin yanayin yadda yake, dalilin da ya sa ruwa yake yin ja, da irinsu da dama, wanda da kuma irinsu Newton wanda ya magana akan kanunul jazibiya, wanda ya magana akan abin da ya shafi force da kuma alaƙa tsakanin iska da abin da za a wurga sama ko abin da zai faɗo. Dukkanin wani ɓangare na ilimi a wancan lokacin sun yaƙe shi. Alhali idan ka koma ilimi da abubuwan ilimi da mutane musulmi suka bari a Bagdada da Andalus da Madinar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a daulolinsu daban-daban, za ka ga cewa lalle babu wani sabo a cikin abubuwan da mutane suke kawowa. Misali da zan bayar game da musulmi da suka zama zakakurai ta ɓangaren abin da ya shafi ilimi, wanda ilimi ne wanda yake ilimin ne na dubi, ba wai ilimin muka ne da ke cikin Alkur'ani da ilimin hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Za ku ga akwai wani da ake ce masa Zaharawi. Wannan Zaharawi din musulmi ne, kuma shine mutumin da ake ce masa father of surgery, ma'ana baban masu tiyata. Shine mutumin da ya farkon mutumin da ya fara yin tiyata, kuma dabbar da ya yi wa tiyatar ta rayu a duniya gaba ɗaya a wannan zamanin. Don haka dukkanin wani bature da dukkanin wani likita ya kamata ya san wannan bawan Allah. Kusan ma in ce turawan kan dama sun fi mu saninsa, kuma musulmi ne. Sau da dama duhun kai da kuma ganin cewa turawa mun rudu da su, muna ganin cewa su ne da riƙe da duniya, yakan hana mu ganin irin waɗannan abubuwan da kuma karanta irin waɗannan abubuwan, wanda littattafan tarihin musulunci suna nan a cike a libraries da kuma wuraren karatu daban-daban a cikin ƙasashen musulmi da ma na wanda ba musulmi ba, wanda galibi ko da an canza sunan zaka samu bayanin da zaka samu iri ɗaya ne. Misali yanzu shi Abul Qasim Zahrawi, ai ba da wannan sunan suke kiransa ba, sai dai kawai su ce father of surgery ko kuma su ɓoye sunansa. Amma idan sun ce Zahrawi, ai sun danganta shi zuwa ga addinin musulunci kenan. Da yawa daga cikinsu wanda ba adalci ne da su ba suna ɓoye sunansa saboda kar a ce musulmi su ne suka fara hidima wa ilimin likitanci da kuma ilimin abin da ya shafi tiyata da sauransu. Don haka ashe ba wani ruduwa ba ne mutum zai yi idan ya ga wani yana yin wani abu, saboda ai Ubangiji Ta'ala ya riga ya ce allama al-insana ma lam ya'lam. Duk wani abin da mutum bai sani ba ma, Allah Maɗaukakin Sarki zai iya sanar da shi. Duk Allah Maɗaukakin Sarki shine ya sanar da mutumin da ya yi jirgin sama, ya yi jirgin ƙasa. Duka saboda me? Saboda allama al-insana ma lam ya'lam. Ubangiji Ta'ala shine mai iya sanar da mutum abin da bai sani ba a baya, ta hanyar ƙoƙarin mutumin ko ta hanyar baiwa da Allah Maɗaukakin Sarki yake yi wa wannan bawa. Don haka musulmi ba zai ruɗu ba alhalin an umarce shi da ya tashi ya nemi ilimi, alhalin addininsa shine addini da Allah Maɗaukakin Sarki farkon umarnin da ya fara yi ma a cikinsa shine iqra, kai karatu. To bai kamata a ce kuma mutum ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, ya zauna a bakin gida, a ƙofar gida, a kan dakali, ya ƙi tafiya karatu, ya ƙi tafiya makaranta, ya tsaya yana kallon waya, ya yi awanni yana kallon waya, wanda wannan wayar da kake kallon ta ilimi ne ya yi ta. Sannan idan ma mota kake gadara da ita a lokacin da kake hawanta, to ilimi ne ya yi wannan motar. Wanda ya yi wannan motar, da a ce yana miƙe kafa irin yadda kai kake miƙewa, babu yadda za a yi ya halar ya sana'anta maka wannan motar ko ya ƙera maka wannan motar. Don haka musulmi ya zama wajibi a kansa ya tashi nemi ilimi, duk kuma ilimin da zai amfani duniya da musulunci tabbas ilimi ne da ya zama wajibi. Misali, daga cikin malamai da suka yi fice kuma duk wajen abin da ya shafi ilimi, kaga al-Imam Razi, wanda Shi ma ya yi ilimi mai zurfi sosai abin da ya shafi falsafa da abin da ya shafi ilimin taurari da abin da ya shafi lissafi, da kuma Ibnu Sina wanda ya yi zurfi akan abin da ya shafi ilimin likitanci, wanda shi ma na da Alqanun fi Tibb, da kuma Ibnu Rushdin wanda ya yi fice shi ma abin da ya shafi lissafi da mathematics, da kuma Abbas Ibnu Firnas wanda a daular Andalus ne, shine farkon mutumin da ya fara tunanin ya za a yi mutum ya tashi. A bisa wannan nazariyar ne ko bisa tunaninsa ne aka ɗora tunani akan har aka je aka samo jirgi ko aka samo yadda za a kera jirgin sama. Sannan kuma kamar Imam Ibn al-Qayyim, shi ma yana daga cikin malamai wanda suka yi nisa sosai bayan ilimin shari'a da zurfi a cikin ilimin shari'a da wallafe-wallafe akan abin da ya shafi ilimin shari'a, kuma yana da littattafai akan abin da ya shafi tibbu, ma'ana abin da ya shafi likitanci. Don haka idan mutum ya zauna bai nemi ilimi ba, to zai iya ruɗuwa da wanda ya zo da wani ilimi a ganin da kuma tunanin cewa wanda yake da wannan ilimin kamar ya zo da wani abu sabo. Amma dukkanin wani musulmi wanda yake da tunani, wanda yake da hangen nesa, ya kamata ya zama yana tunanin cewa Ubangiji Ta'ala ya yi mana umarni da ilimi farko. Sa'an nan abu na biyu kuma, addininsa, addinin Musulunci, shine addinin da kawai yake umarni da a yi ilimi. Babu wani addini a duniya da yake umarni da a yi ilimi. In ka duba addinin Nasara, za ka samu pastor ne kaɗai ya san abin da ake faɗa ko ya san addinin ko zai iya kare addinin. Amma addinin Musulunci, duk wani wanda ya je gida ya karanta zai fahimta kuma zai ga abubuwan a fili, babu wani abu na ɓoye, don addini ne na ilimi, addini ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sanar da mutane shi fili ƙarara, komai ya fito a fili. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sanar da mu abin da ba mu sani ba, ya ba mu tunani mai kyau wanda za mu kawo ci gaba a anguwanninmu da ƙasashenmu da garuruwanmu. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ilimi mai amfani wanda zai zama hujja a gare mu, kar ya zama hujja a kanmu. Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.